Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ni ta cikin shirin Zauren Matasa. Shirin Zauren Matasa shiri ne da yake tattaunawa da matasa kama daga gaɓar ɗaukaka zuwa wani mataki na rayuwarsu da kuma irin burukan da suke ɗauke da shi da zimmar ganin sun ɗaga ko sun cicciɓa ko sun taimakawa wasu masu tasowa, wanda kowane lokaci muke tattaunawa da ku a cikin wannan shiri na Zauren Matasa, wanda Tozali TV ta ɗauki nauyin kawo muku tare da ni Abdullahi Muhammadu, wanda a yau muke tafe da babban baƙon namu Alhaji Faruk Umar Maigari, wanda shi ne a yau za mu kwashe kimanin rabin sa'a za mu tattauna da shi. Idan kun a tafe da mu, za ku ji da tattaunawar tamu za ta kasance. Kamar yadda tun da farin muka sanar da ku cewa baƙon da muke tafe tare da shi Malam Alhaji Umar Maigari, barka da shigowa.
Barka dai.
A daidai wannan lokaci masu kallon mu da sauraro za su so su san yaya ma wane ne Malam Alhaji Umar Yusuf Maigari, wanda gwani ne ƙwararre ya shura a fannoni daban-daban.
Salamu alaikum masu kallon mu. Sunana Faruk Umar Maigari. An haife ni a garin Bauchi a kimanin shekara wajen 38 da suka wuce. Tsohuwar jihar Bauchi, wato wanda ya haɗa da jihar Bauchi da jihar Gombe a wannan lokaci.
Lokacin ana haɗe kenan.
Eh, na soma makaranta a garin Lagos, yanayin cewa 'ya'yan ma'aikata ne, iyayenmu sun transfer na aiki bayan sun yi koma jihar Lagos. A nan na soma makaranta a nursery na 'ya'yan sojoji da yake Victoria Island. Bayan nan na kammala, na dawo Kano kuma na ci gaba da primary Aliyu bin Abi Talib. Sannan na gama a shekara ta 2000. Daga nan na shiga samun gurbin karatu a secondary da a still a nan jihar Kano, a Kano Model School. Sannan na gama a kimanin shekara 20 yanzu, shekara ta 2006. Bayan nan na samu gurbin karatu a Jami'ar Bayero da ke Kano, na karanta ilimin halayyar zamantakewan al'umma, wato sociology.
Sociology kenan.
Eh.
To daga nan kuma yau gashi a cikin wannan shiri mun gayyato ka kamar yadda muka saba bayan mun ji tarihin karatu. Shin bayan nan ba a ɗora ci gaba da masters kamar yadda kowa aka sani, wani idan ya gama digiri, wato wannan bachelor of degree, yana iya samun dama a gurbin ɗorawa wato matakin digiri na biyu? Shin
Eh, gaskiya na yi masters bayan na ɗan samu aiki. Kafin ma na yi masters ɗin, na ɗan yi postgraduate diploma, wato share fagen shiga masters a ɓangaren ilimi a National Teachers Institute. Sannan kuma kafin ma na yi masters ɗin, na canja layi, na ɗauki layin harkan jarida, wato inda na yi postgraduate diploma a mass communication. Sannan daga baya kuma na yi masters a harkan jarida, wanda na gama yanzu shekara kusan 9 kenan. Sannan daga baya ma kuma shekara 3 da ta wuce na sake yin wani masters a kan harkan tsarin gudanarwa da kuma harkan tsare-tsare, wato masters in governance and development policy.
Government. Na'am. Masha Allah, lallai an sha gwagwarmaya kimanin shekara kusan, ana magana shekara kusan 30 da motsi ana gwagwarmayar karatu. Da kana jin wannan ka tabbatar kusan a iya cewa ya fara wuce ɓangaren yarinta, wato ya fara nisantar matsayin Ko in ce gaɓa ta matasa, wanda a kimanin shekara 40 ake ƙoƙarin shiga. To kamar yadda aka saba, bayan an yi karatu, shin wata matsayi ko kuma aka fara riƙewa domin ƙoƙarin gina rayuwar gobe?
To, na soma aiki tun ina ɗalibi a jami'a. Ina ɗan gabatar da irin ɗan secretarial aiki, wato aikin gudanarwa a wani asibiti mai zaman kanshi. Sannan kuma bayan an samu wucewa an soma aiki, akan ɗan yi aiki na ɗan wucin gadi haka da wanda ba zai taɓa aikin full time ba. So an ɗan yi waɗannan abubuwa. So shine dai basically abubuwan da aka ɗan yi kafin kuma aka samu full time aiki, wanda aiki ne na yau da gobe da kullum da kullum.
To bayan wannan, wanda galibi wasu sukan idan sun samu aiki na gwamnati suna yi, sukan ɗauko wani ɓangare na harkokin kasuwanci, domin an ce aikin gwamnati ko kuma aikin albashi ba aiki ne da mutum zai dogara da shi, domin akwai ƙalubale da dama waɗanda mutum yakan fuskanta a wannan lokaci, yana buƙatar ya ƙara da wani aiki. Shin Malam Umar, ko in ce Alhaji Umar, bai yi wannan ɓangaren ba ko dai yaya ake ciki?
To, an yi, saboda ai shi yanayin aiki dole za ka ɗan samu wani abu da za ka na yi, ba ka dogara da aiki ɗaya ba. To yanayin bayan na kammala makaranta, na samu aiki da kamfanin jarida, ko in ce mujalla, wato na Tozali. Wato wannan kamfani lokacin bai zama talabijin ba, muna iya jarida. Na gabatar da aiki a matsayin reporter, wato staff writer. To sannan kuma an samu experience na gogewa a wannan ɓangare. To duk da bayan an samu aiki, na canja layi daga aikin jarida na koma aikin harkan sufuri, wato na jirgin sama. Na kafa kamfani mai zaman kanshi.
Wato dai idan na fuskanta, bayan an fara aikin jaridar da wata gaɓa ta zo, sai aka tsallake wancan ɓangare aka ɗauko wani domin samun dogaro da kai. Shin to yaya ka tsinci kanka ma a harkokin sufuri, musamman a wannan zamani da aka saba harkar sufuri da sauransu, musamman abin da ya shafi wato je sauka da tashin jirage da sauransu, ana gani abu ne da yake jan kuɗaɗe masu nauyi?
To, magana ta gaskiya, na samu kaina aikin harkan sufuri saboda shi yanayi na neman aiki. A lokacin mun kammala makaranta muna bautan ƙasa, ko me aka baka, kowane dama ka samu kana jefa takardanka, baka san inda rabo zai faɗa ba. So kafin ma na shiga harkan jarida, na yi applying kuma na yi interview. So gurbin ne bai zo ba har sai da bayan na samu aiki kaina a harkin jarida. Amma kafin nan ma dama ina da interest akan aikin jarida.
Masha Allah.
So da na zo gogewa a harkan digiri na na farko, na yi research ne, wato a ɓangaren harkan jarida.
Wato ka yi bincike kenan.
Yawwa, na yi bincike na na kammala makaranta, wato digiri a harkan jarida. Na yi research ina a wannan area, wanda dama kuma da akwai personal interest ne da kuma hobby ne, wato gogewa ne da kuma mutum yake so da kuma sha'awa ya janyo haka.
Wanda dama galibi kusan kaso 70% wanda za ka ga suna karatun jarida suna yi ne da passion, saboda suna ganin passion ɗinsu ne. Kullum mutum za ka ga a lokacin da yake karanta wannan fanni yana yi ne da zeal ɗin cewa wasu burika da yake ƙoƙarin ya cin musu. Shin kai wani buri kake da shi a lokacin da kake karatu? Domin masu kallon mu, wani fa ya ce yadda Malam Faruk ya ce a gaban ga dalilin da ya sa ya shiga karatun jarida, domin ni ma a matsayina na mai son zama ɗan jarida a gobe na ɗauki wannan wato hanyoyi, na bi wannan matakan domin ganin na cimma nasarorina.
So gaskiya ne, shi yanayi na aikin jarida sha'awa ne ke jefa mutane a ciki. Kuma wanda bayan na samu wannan dama na shiga aikin harkan sufuri, na dawo kuma na kafa kamfani na mai zaman kanshi, wato consulting. Ina zama mai ba da shawara ga waɗanda suke da buƙatan aikin jarida. Ba kamfani ne mai zaman kanshi, amma kuma yana ta'allaka ne da kamfanoni wanda suke sadarwa. So kaman programs haka da shirye-shirye da tsare-tsare da kuma shawarwari muke bayarwa.
Wato in na fuskanta makaranta kenan ko kuma wani gurbi ka ware domin tallafa da kuma cicciɓa waɗanda suke karanta, wanda suke da zeal ɗin da burin ganin cewa a gobe su ma sun zama 'yan jarida. Wanda wannan gurbi galibi ana samun wato masana kuma manazarta da suke yin wannan abin. Shin me ya baka sha'awar yin wannan ɓangare?
To, Shi aikin jarida da sadarwa gabaki ɗaya ma, ba ma jarida kaɗai ba muka ɗauka. Sadarwa ne gabaki ɗaya. Da akwai mutane da yawa da suke da buƙatan a ba su shawarwari. To sai muka ga cewa da akwai buƙatar mutane a wannan area, da kuma harka ne da zai kawo kuɗin shiga. Saboda shi harka ne da ilimi ne kawai zai iya ba da wannan dama. So shi ya sa muka ɗauki wannan ɓangare, muka gabatar da kamfani, muka ƙirƙiri kamfani da zai taimaki mutane su cimma wannan burin nasu na ɓangaren sadarwa. Ya Allah 'yan siyasa ne, ya Allah masu kasuwanci ne, ya Allah duk wani masu da riƙe muƙaman gwamnati ne, da akwai abubuwa da suke da buƙata mutane su sani. To rashin gabatar da ƙwararru a wannan area ya sa muka ɗauki wannan ɓangare muke yi, da kuma horarwa, da kuma duk wani abu da ya shafi harkar sadarwa gabaki ɗaya, da harkar wato traditional media, rediyo da television, da harkar social media, da kuma harkar outdoor, wato billboard da sauransu. Yawwa, allon sadarwa, sanarwa. So shi.
To wanda galibi idan mutum ya yi irin wannan, shin yaya aka tsinci kai wajen shiga wannan gwagwarmaya, musamman wajen samar da wannan ɓangare, wanda ana ganin cewa mutum kafin ya samu lasisin ma fara ƙirƙirar wannan dama sai ya samu wato wasu gogaggu masu fikira da kuma waɗanda suke da ilimi akan wannan fannin? Shin yaya aka kai kafin?
Ai dama tun farko na gaya maka na aikin jarida. To na manta ma ban gaya maka ba cewa bayan na aiki da Tozali, na kuma yi aikin rediyo. Wato aiki na wucin gadi kamar wata 3 haka a gidan rediyo na jihar Bauchi, mallakar jihar Bauchi. Mun gabatar da shirye-shirye da kuma labarai. So wannan gogewar da na Tozali magazine sai aka haɗa, sai kuma aka samu wani bayan Allah da suke da gogewa da suka tallafa.
Aka yi haɗin
Aka yi haɗin gwiwa a kamfanin, aka samar da shi wannan kamfanin. To kuma da shi ka san mu'amala yau da gobe, ba wanda zai ce ya san komi. To shi yawwa Ko da a hankali a hankali ma da akwai abin da zaka samu da dole sai ka gayyato gogaggu da kuma masana da kayuka biyu, uku, huɗu, idan suka haɗu za su fitar da abin da ake nema.
Sai dai a hankula, a hankula. Kamar yadda wato Bahaushe Hausawa suke cewa hannu ɗaya baya ɗaukan jinka kenan.
Haka.
Idan aka ce an harhaɗa kuma kamar haka ne, hannu da yawa maganin ƙazamar miya. Da zarar aka ce an haɗu guri ɗaya da yawa, musamman wani buri da ake ƙoƙarin a cimma, cikin ƙudurar Ubangiji ana ƙoƙarin a cin masa kuma sannan har a samu nasara. To baya ga wannan, galibi akwai wato wasu abubuwa da galibi a lokacin da mutum yake horaswa da wasu abubuwa, akwai irin ƙungiyoyi na karatun jarida da ake ganin cewa ana haɗa hannu da su domin su kansu a cimma wannan ɓangare. Shin Malam Umar ya haɗa hannu da su domin ganin cewa an samu wancan nasara?
Haka ne. Eh, dole mutum in ya shiga harka dole ya haɗu da masana. Kuma bayan ma iya na ƙungiyar jarida da aka shiga, an shiga, na shiga ƙungiyoyi na gogewa, wato harkan gudanarwa, wato management. Ni memba ne na ƙungiyar gudanarwa na manajoji na Najeriya, wato Nigerian Institute of Management. Sannan daga baya ma na shiga ƙungiya na management, wato Institute of Management Consultant, wato masu ba da shawarwari akan harkan gogewa da gudanarwa, wanda kowane mai gudanarwa ko kuma ƙwararre yana da dama ya shiga wannan ƙungiya. Kuma ni mataki ne ma na fellow, wato ƙwarewar membership kenan.
Wato makura.
Makura.
Ka ce.
Shekara yanzu kusan 4 muna cikin wannan ƙungiya. Sannan kuma ƙungiyar jarida, wato na broadcasting, wato Nigeria Society of Broadcasting. Mun shiga ƙungiyar a induction da aka yi a Abuja kimanin shekara 2 da ta wuce, wanda babbar ƙungiya ne da ta haɗar da gogaggun 'yan jaridan sadarwa, wato na broadcasting, wato rediyo da television da kuma online. So duk suna cikin wannan ƙungiya da kuma yake ba mu dama mu cuɗanya da waɗanda suka goge, a yi tarurruka da kuma sada ilimi da kuma sanarwa.
Na'am. Kamar gaskiya an yi gwagwarmaya wanda a ɓangare guda zan ce a jinjina ma. Cikin wuri da ake kallon masu mu, muna ci gaba tattaunawa da wato Alhaji Malam Umar Faruk, wato Mai Gari, wanda shi ne babban bakon namu a cikin wannan shiri na Zauren Matasa. Kamar yadda kuke ji, kuke sauraron mu kuma kuke kallon mu a daidai wannan lokaci, kuna jin yadda ya koro jawabi masu ratsa zukata ga duk matashin da ya tabbatar cewa yana da burin cin ganin gobensa ta yi kyau, to fa ya zama wajibi ya tashi ya gwagwarmaya kamar Umar Faruk domin ganin cewa Shi ma fa a gobensa ya samu wasu nasarori. To amma idan mun kalli waɗannan nasarori da kuma burika da ake tsaka da ƙoƙarin a cin musu, shin Malam Umar, bayan waccan ƙungiya akwai wata ƙungiya da ake ganin cewa ta kasuwanci ta gwagwarmaya da Malam Umar yake ƙoƙarin ɗagawa domin ganin matasa sun amfana da ita?
Eh, mun kafa ƙungiya wato na ci gaban al'umma a unguwar da muke zaune a nan jihar Kano kimanin yanzu shekara kusan 16.
Masha
So wannan ƙungiya ta tallafa wa unguwar wajen ci gaba da kuma al'ummar da muke zaune da su ta ɓangarori da dama, ta ɓangarorin haɗa kan al'umma, ta ɓangarorin kawo ci gaba da harkan abubuwan da suka shafi al'umma na rashin ci gaba, misali rashin wuta, ƙalubale da sauransu, Ko hanyoyi, ko kuma ruwan sha, ko kuma wasu abubuwa dai da suka ta'allafi suke damun al'umma.
ƙalubale da sauransu, magance. Al'umma domin abu. To wani galibi ana samun irin waɗannan ƙungiyoyi musamman na unguwa domin ganin cewa wanda ake kira da community development, wanda su ne aikace-aikace da aka san duk matashi idan ya taso ya zai gwagwarmaya domin ganin unguwarsu ko inda yake a zaune an samu wannan nasarori. To amma Malam Umar, galibi ana samun irin waɗannan ƙungiyoyi a cikin al'umma, to amma ana samun wasu kuma matsaloli da ake ganin idan mutum zai kai wannan gaci yana tunkarar su da kuma hanyoyin da zai magance su. Shin me ya ba Malam Umar ƙarfin gwiwa haɗa ƙirƙirar irin wannan ƙungiya a gare shi?
Ƙungiya mun haɗu ne mun kafa ta da al'umma da muke zaune da su saboda matsaloli da suke damun mu. Ana zaune ana shan inuwa da yamma, to sai muka ga Tattaunawa, to sai muka ga bai kamata a ce zama a tare bai haifar da wani ci gaba da wa al'ummar da muke a zaune da su ba.
Ana tattaunawa.
So sai muka yi ƙoƙarin haɗa kayukanmu, muka je muka yi mata rajista, muka tabbatar ta zama rajista aka Yawa, ƙungiya mai zaman kanta da take da sahalewan gwamnati.
Ta zama mai zaman kanta.
Wato zai ba mu dama wurin mu gabatarwa da gwamnati buƙatu da suke damun mu a cikin al'umma. Kuma alhamdulillahi ba an samu ɗan ci gaba daidai gwargwado, amma dai ba za a rasa ɗan ƙalubale ba.
To mu dubi wasu irin nasarori ko in ce wasu irin aikace-aikace ƙungiyar take gabatarwa, kuma a wace unguwar take?
Ƙungiyar da aka kafa a shekarar ta 2010 sunanta Hotoro Neighborhood Improvement Association. Wato ƙungiyar ci gaban al'ummar Hotoro da aka kafa ta a ƙaramar hukumar Nasarawa take. To ta yi amfani da dama wurin ta gabatar wa gwamnati da buƙatu na al'umma da suka shafi titi da ta gabatar da cikin unguwa, sannan kuma ta yi yunƙuri wurin yin sulhu wanda ko da maƙoci da maƙoci ne suka samu matsala sukan zo wurin shugabanci domin a gabatar da wannan matsalar, kuma ƙungiya ya shiga a gyara wannan maƙotaka da take tsakanin al'umma.
Na fuskanta da yawa to kun zama guidance and counselors.
Eh, guidance and counseling, amma kuma ba har guidance and counseling ba, tun da yawanci guidance and counseling yakan zama a harkar ilimi ne ake gabatar da wannan.
Amma
Amma dai an samu ci gaba na guidance and counseling ɗin ta wani ɓangaren gabatar da ci gaban al'umma a ƙungiyance.
Ai tun da kuka ce kuna zama ku tattauna matsalolin cikin unguwa, sannan a gabatar da matsalar da tafi ƙarfinku domin ga magabata, domin waɗanda suke su ce dattijawa ko kuma wato shugabanni na unguwa da na gari domin ganin an samu nasara. To ai sai dai mu kira ku da guidance and counseling da kuma sauran
Masha Allah, to Allah ya saka da
To baya ga wannan, bari mu je ga wato hutun takaitaccen lokaci ga teburin 'yan talla domin mu karɓi wannan saƙo, alabashi idan mun dawo sai shirin wato ya ɗora.
Barkanmu da dawowa daga wato karɓar wannan saƙo, inda yanzu kuke jin mu da tattaunawa da Umar Faruk, musamman idan koro jawabi Alhaji Umar Faruk, ina rage mai suna da kuma matsayi, kuma mai gari, wanda shine cikakken sunansa, har da ma wani mukami na wato shugabancin, wato har da wani mukami na traditional rulers da ake kira, wanda dai zan so in ƙara sunan da kansa domin masu kallon mu su sani cewa wani Malam Umar ba fa iya gwagwarmaya ta harkokin zamantakewa ba, har da shugabanci ma yana taɓawa.
Sunan sarautar da muke riƙe da shi na al'umma wato shine Dallatun Gombe Abba.
Ok, Dallatun Gombe Abba. To yaya ka tsinci kanka ma a matsayin wato wannan mukami wanda ana ganin cewa mukami ne babba, Dallatun Gombe Abba? To yaya aka tsinci kai?
Dama idan ka ji sunana ma ka ji Faruk Umar Mai Gari. So daga jin wannan suna ka san cewa mun tashi ne a masarauta. Muna da jinin sarauta a jikinmu. So kuma shi yanayi na zamantakewan al'umma, shi a fada za a ga gudunmawa da kake bayarwa don a baka wani dama kai ma ka taka rawan gani wajen ci gaban al'umma. Kuma wanda ka ga na gaya maka cewa an tashi ne dama cikin al'umma. An gabatar da mulki da shugabanci a kwamitoci da ƙungiyoyi misali.
Ƙungiyoyi na.
Ana da alaƙa da masallatai da makarantu da aka shugabanta. So a masallatai ma mukan ɗan yi shugabanci, sannan kuma shi al'umma dama haka ta gada. Idan kana cikin al'umma, dole al'umma su za su ga damar in an samu dama a baka. To wanda yanayin sarauta da muke ciki a fada aka ga daman sarki, sarakuna suka ga daman su ba mu wannan dama don mu ci gaba da taimakawa al'umma ta ɓangarorin da muka goge a rayuwa da kuma dai ɗan iya abin da za mu iya yi.
Domin a haɗa a gudu tare a tsira tare, saboda duk mutumin da aka ce yana da ilimi kuma gogagge irin ku masu ƙarancin shekaru, ana buƙatar ku shigo cikin al'umma da kuma masarauta domin ba da gudunmawa. Wanda kuma Malam Umar, wani buri yake da shi musamman wajen ci gaban matasa da kuma al'amura a rayuwarsa?
Gaskiya matasa tana taka rawa mai ƙarfi wajen ci gaban al'umma. Matasa su ne ƙashin bayan al'umma. Don haka idan ka ji bayanan da na yi a baya na haɗa kai da zama da ake yi da al'umma, so wannan dama ne da ake da shi na a jawo matasa a ba su dama su ma su taka rawan gani.
Tasu gudunmawa.
Yawwa, so shi ne damar da aka samu kuma ake amfani da ita daidai gwargwado a al'umma da ake zaune a ciki da kuma waɗanda suke shigowa cikinmu da kuma dama da kake da shi na ka tattauna da matashi, ka ɗan ba shi shawara da zai taimake shi da ƙalubale da ka samu don shi ma ya gudu da wannan ƙalubalen, kuma ka ba shi nasarori da ka samu shi ma ya kwaikwaya daidai gwargwado na abin da ka samu a cikin al'umma.
Na'am. To idan akwai tambayar da muka ɗan tsallake a kanta, wanda masu sauraro masu kallon mu sai dai a mana afuwa, kuma za mu dawo gare ta. Wanda shi kansa Malam Umar Faruk, shin kimanin shekararsa nawa da ma angwancewa, ko in ce da iya wanda kimanin shekara ana maganar kimanin shekaru 40 kaɗan ya rage. Na tabbatar Malam Umar Faruk yana da iyalai. Yaya ‘yan matanka nawa ko kuma iyalanka nawa ya zuwa yanzu?
Eh, na samu aure a shekara kamar 10 da ta wuce. Na kuma
Tun ina ɗan mitsitsi kenan. Ya mana.
Ai ba wani abu, lokaci ne. Sannan kuma mu ma mun samu damar yin aure kamar shekara 10 da ta wuce, kuma ana zaune tare da iyali.
Masha Allah.
Da ɗana kuma guda ɗaya.
Masha Allah. Wanne kira ko kuma wani hasashe ake da shi ga zamantakewar al'umma a wannan lokaci?
Matasa ya kamata mu dage mu riƙe gaskiya da amana, mu kuma jajirce gurin neman na kanmu kuma na halak. So matasa ya kamata mu goge da junanmu, mu taimaki junanmu, saboda shi ne kawai zai fita kai mu ga gaci a rayuwarmu.
To kamar yadda ya faɗa kenan, burin kowane matashi mai tunani irin nashi ya zama cewa ya gina gobe wanda har abadan abada za a yi amfani da wannan rayuwar tashi domin ganin cewa an samu gobe mai kyau Ga waɗanda suke tunkarar mu. Kamar yadda kuka ji tattaunawa tamu da shi a cikin wannan wato shiri na Zauren Matasa, wanda wannan gidan talabijin, wato wannan gida ya ɗauki nauyin kawo muku. A ƙarshe, da me za a rufe?
To, ina godiya wa wannan gidan talabijin da ya bani dama na gabatar da kaina, kuma na faɗi ƙalubale da kuma ci gaba da aka samu a rayuwa domin ya amfani al'umma, kuma ya zama darasi ga wasu da kuma ci gaban al'umma baki ɗaya.
To, kamar yadda tattaunawar mu ta kasance kenan da wato Malam Alhaji Umar Faruk Dalla Mai Gari kuma Dallatun Gombe Abba, wanda suna ne aƙalla ɗaiɗaiɗai kusan guda huɗu na wannan ɗan gwagwarmaya kuma hamshaƙi, wanda ya shafe tsawon shekara da shekaru ana gwagwarmayar rayuwa domin ganin wasu sun amfana irinmu irinsu da kuma wasu ƙannenmu. Fatan dai kun nishaɗantu kuma kun amfana da wato fikira da nazari irin na wannan matashi, wanda har yanzu duk da tarin shekarunsa bai kai matsayin a kira shi ba matashi ba, wanda muke kowa da kowa fatan alkhairi. Da ni Abdullahi Muhammad na kasance tare da ku kimanin rabin sa'a, muke fatan ku ci gaba da kasancewa da Tozali TV, idon ku a ko'ina.